To dama shi vocal booth dama akan yi shi don hana echo ne, wato kar kana jin maimaicin abin da kake yi da sauransu, su suke ɓata aukin sauti.
Eh.
To amma kaga da shike mun magance wannan, kaga wannan labulen yana janye ƙara da wannan carpet da ke ƙasa da sauransu.
Okay.
To sai ka samu kuma a haɗe da sound card da nake amfani da shi, aikina baya shiga da datti.
Gaskiya.
Yauwa.
So babban sound card ne kenan. Da na ga waɗansu suna amfani da su MOD, waɗansu Delta 1010, waɗansu menene.
Babban sound card ne. Eh,
So wannan shi babban sound card ne, duk ya fi waɗannan da na lissafa maka?
ya fi shi. Eh, haka.
Ok, ya sunan shi wannan ɗin?
Focusrite ne.
Ok, Focusrite.
Eh.
That's very good. Ya yi kyau. Dadiyo, yaushe kai ka tsinci kanka cikin wannan harkar ta music, ta wannan kiɗe-kiɗe?
Wannan harkar na tsinci kaina tun ina yaro shekara 10. Tun ina da shekaru 10 a duniya. Eh, na fara wannan. Na koya. Eh, kamar a ce ina shekara 11 dai na fara yi yadda ya kamata.
Kana zama da waɗansu ne, ka zauna da waɗansu ne suna koya maka?
Eh, na zauna da waɗanda suka koya mini. Eh.
Daga lokacin da ka fara zuwa yanzu, gashi tun da kana kiɗan kana kaga ma ka samu sauƙi kenan ba, ka yi releasing album ne a kasuwa?
Eh, ina da album a kasuwa.
Ok.
Eh, ina da album a kasuwa sun kai uku. Eh.
To irin waƙoƙin da kake yi ba, wani zaka ga yana waƙoƙi akan soyayya, wani shi gospel songs yake, irin abubuwan da suke ɗan taɓa addini haka da sauransu, wani kuma hip hop rap yake yi, za ga akwai message da yake so ya isar.
Eh.
Kai wani ɓangare ne kake yi?
Nakan yi gospel, nakan yi asalin masu message, saƙo.
Okay.
Yauwa, yawanci akan lamarin rayuwa da sauransu. Ka gane, akan matsalolin rayuwa wataran kuma, sannan kuma akan yadda za a samu ci gaba a wani fanni. Yauwa, haka nake.
Okay, to that's yanzu akwai wani bidiyo da mutane suke kallo da muke da shi naka wanda ake da shi yanzu haka bidiyo?
Eh. Eh, akwai bidiyo na waƙa Messenger.
Messenger.
Eh, ita na Turanci ne.
Ita wannan messenger me take nufi?
Yana faɗakar da jama'a ne akan lamarin duniya, akan rayuwa mai kyau. Eh, sannan da kuma a san cewa akwai Allah a duk abin da ake yi. Eh, ba wai dai gospel ba ne zalla, amma dai faɗakar da jama'a akan dai yanayin yadda za bi da rayuwa.
Yanda jama'a za su amfana da kai tun da ka kaman faɗa ne kake musu, shi yasa muke cewa hip hop a wata hanya ce da ake kai saƙo ga dubban mutane.
Yauwa. Yauwa. Yauwa.
Ko ba haka ba ne?
Haka.
Kuma gashi kai ma a nan kana da abin da kake son mutane su fahimce ka.
Haka.
Bidiyon yanzu dai tun da ka ce da ni akwai bidiyon na messenger ko?
Eh.
To masu kallo, kar ku manta dai muna tare da Dadiyo da ni Nomis G aka da Hausa Rapper. Saboda kafin mu bar nan wurin muna tare da Dadiyo, za mu kalli bidiyon waƙarsa wato na messenger ko?
Haka.
Watan ɗan aike kenan ko mai saƙo ko me za mu ce?
Haka, haka.
Ke ɗan aike. Yawa dama.
Eh, a ba jama'a saƙo kawai.
Gaskiya ne.
Eh, haka ne.
To shikenan, that's very good.
Eh, eh.
Yanzu dai abin da ke faruwa masu kallo, za mu kalli waƙarsa ta messenger watan ɗan aike, mu ga me Dadiyo ya kawo mana a cikin wannan shirin namu na H Hip Hop. Kar ku manta dai kuna tare da ni Nomis G aka da Hausa Rapper aka da Hausa Hip Hop Ambassador. Kai kauce.
I started as a little boy who had to do this music then. I went to school and studied, still I knew something was missing. Each time I picked my book to read, something kept pinching me. I had concerns and pressures. Still I had to put my head straight ever. One day I had a dream that I was a voice to a big nation. It was then I knew that I had to use my song to be messenger. I have some groups of people that I really want to talk to. Then if you fall among such groups, then my friend, you're very, very lucky. Listen, if you're doing bad in life, I'm here to warn you. And if you're discouraged about life, I'm here to be an encouragement. Listen, if you don't know who your God is, then you're as mute as a snake without venom. Something is at stake here. Listen, my friend. So there's only one source of strength to everything that matters. If you really want to matter, then you've got to get connected to He who matters. The goodness of life depends on whoever you depend on to get independence from life's slavery. Listen to me. Listen to me. Listen to me. I've got a message. I've got a message. I'm the messenger.
Messenger, kai, my God, abin yana bani mamaki. Masu kallo, ku duba ku ga inda muka samu a wato Dadiyo fa a garin Gombe, wanda mutane gani suke yi ma ba za a iya bidiyo ba sai an je Lagos ko sai an je Kano ko sai an je Abuja. Sai gashi Dadiyo a garin Gombe fa. Ji abin da ya bamu, ba abin da ya burge ni ma irin yadda bidiyo yake international standard, inda duk duniya za su yadda cewa an yi bidiyo. Dadiyo, ya kuka wannan aikin?
Da aikin dai a nan Gombe muka yi. Eh, shi director bidiyon ma a nan Gombe yake. Mai suna Bature Mamman.
Okay. Bahaushe ne shi?
Eh, a'a, ba Bahaushe ba ne. Shi ma ɗan wata kabila ne a nan Gombe.
Kai, gaskiya abin ya burge ni, Dadiyo. So yanzu wannan bidiyo din da na gani na Messenger, gashi abin da ni ya fi ma burge na cikin bidiyon da ina tunanin kamar ba za a iya samu ba, shine yanda color din bidiyon aka fitar da shi, it looks the hip hop din way. Sannan kuma ga bidiyon akwai waɗansu abubuwa da aka nuna inda mutane za su gane saƙon, kamar wurin da naga ka zauna da wata mata ne ko wata yarinya ne, kun zauna kuna magana. Kaga wannan wurin nan yana bada wani sako da za a fahimci a me kake ƙoƙarin ma ka sa mutane su gane, ko ba haka ba ne? Daga nan abin da ya tsaya burge ni, wato ainihin mixing din song din is tight, everything is neat. Shine abin ma yake ban mamaki. Kai Dadiyo, gaskiya dole asara muku, dole asara muku, dan ni da kaina ka completely ka ɗauke ni, saboda ban taɓa ɗauka zan samu irin wannan abubuwan anan ba. Dadiyo, zan so masu kallon mu a su sani cewa menene burinka kai a wannan music ɗin da kake cikinsa? Menene burinka?
Ina so in ga a wannan business na music, ina so in ga na fita waje. Eh, yanzu abin da ke gabana kenan, in ga yadda zan fita har zuwa can waje, international recognition kenan.
Yau, international recognition.
Yawwa.
Watan kana son haka zama kamar yadda Timbaland yake kicking beat, kana son zaka zama kamar yadda su Pharrell Williams suke, kamar yadda su ga sanan dai da dama, ka gane, wanda suna kiɗa kuma suna rap ɗin da kansu. Kuma a Najeriya I think muna da su D-Tunes, su Don Jazzy, su wani wani kamar dai irin su inda suka samu international recognition.
Irinsu.
Kai ma Dadiyo, a ce daga Gombe wani ya tafi international, kuma ni ina ganin wallahi insha Allah za ka je, saboda irin wannan aikin da ka ɗauko ya wuce sanin mutane. Dan ni ban ɗauki zan ga irin wannan abun annan ba, sai na ga ma abin da ya fi ƙarfi na. So to Dadiyo, magana na ƙarshe da zan daɗa tambayan ka shine a cikin wannan shirin, kafin mu je fa, abu guda ɗaya, saboda anan kafin na ban nan wurin dole sai ka ɗan buga mana kiɗa magana domin mutane su gan ka live ana buga abun. Kafance ni mu ɗan ba su ɗan kaɗan wani featuring ne wanda ba za su siyan musu yanzu ba, sai a gaba. Da yau muna ɗan ɗanawa sai mu ƙyale musu. Daga nan kafin mu koma wancan ɓangaren, abin da nake so in daɗa sani shine record label ne nan kai ko kana under wani, ko a'a ka yi registration ɗinka as in record label? Akwai wani suna da wurin kai da shi?
Eh, nan gun sunan Dadiyo Music Lab.
Ok, da
Music Laboratory ba?
Yeah.
Yawwa, wato laboratory, ma'ana gurin sarrafa abu.
Gaskiya ne.
Yawwa, to kaga nan Dadiyo Music Lab shine sunan DML. DML shine muka takaita sunan da shi.
Ok, sunan shi ne abin da aka takaita shi kenan. Akwai wani artist da kake taso da su a garin Gombe? Domin na ga akwai wani dancer da na shigo ma, ina shigowa kawai na gan shi yana rawa. Ko ba gane ba? To na gan su ana dan haɗa kiɗa, sai nake ƙoƙarin cewa to a kai ni street mana, ni a yi min ma rawar tukunan ganta, tunda is part of the hip hop culture. Ka gane, da bacin mun gama wannan abubuwan sai yake gaya min cewa Dadiyo ne ke sa su akan hanya, Dadiyo ne ke nuna musu wasu abubuwa. Sometime ma waɗansu artist ɗin ba su da kuɗi, kakan kira su kai musu kiɗa ka nuna musu. Shin haka ne kamar yadda ya gaya min?
Eh, haka ne. Gaskiya ne.
So akwai irin gudunmuwa da kake bawa?
Akwai artist, wadda muke ƙoƙari mu tayar da su. Kamar shekarar nan muna ƙoƙari mu tayar da mutum biyu hakan nan kamun shekarar nan ta ƙare.
So da su ma duniya ta ɗan san su gaba ki ɗaya ko?
Ma a san da su, Haka.
To yanzu dai Dadiyo, waɗannan 'yan kayan abubuwan fa, masu kallo, wallahi dole sai an buga mana nan, an buga mana wannan, sannan waɗancan 'yan dabarun da suke can ɗin nan a kakkaɗa mana shi, mu saki abin da za mu saka mu ma'ana.
To shi kenan. Sabi, zo ka taya mu akan gangan.
Yau, okay, akwai
Shi akwai staff ɗina ɗaya nan, Sabi.
Okay.
Eh.
Sannan sai kuma waye? Kai kaɗai ne ko a'a ba?
Eh, to sauran ba su samu isuwa ba.
Ya sunan shi?
Shi wannan Sami Keyboard, muna kiran Sami Keyboard.
Sami Keyboard. Watan shi wannan babban keyboard ne kenan.
Eh, wannan babban keyboard ne, amma ba abin kiɗan da baya taɓa.
Okay. So ni yau sai an koya min wannan abin fa. Saboda ni duk bige-bige na ban iya buga wannan abin ba.
To ka samu.
Mu je, mu je, mu je, mu je, zauna. Yawwa. Eh. To. Okay.
Yanzu za ka ba mu wani hip hop beat ɗaya.
Okay. Eh, hip hop beat. Kasan waɗansu suna ganin kasan waɗansu suna ganin cewa kamar ba a haɗa irin kiɗan hip hop da wannan, wanda kuma a live performance da ake a concert ma da su ake amfani ma dan a burge mutane.
An gama ba? Duk ana yi.
Aha. Yeah. Yeah. Ah. Yeah.
Idan kunne ya ji, gangan jiki ta tsira, ka saurara, ka ji bayani.
Eh.
Idan kunne ta ji, gangan jiki ta tsira, saurara ka ji
Yeah. Aha.
wannan bayani.
Yeah.
Aha, Nomis G.
Yeah. Ha. Da ni da Daddy Yo a Gombe. Kai, muna ta rap babu dambe. Kai, sai ku sa ido ku kalle mu. Ah, muna ta ba ku rap don ku kiyaye. In na ce da ku kauce, kai, sai ku ce da ni da kauce. Check yau, ni da Daddy Yo a Gombe. Ah, muna ta babu dambe.
Idan kunne ta ji, gangan jiki ta tsira, saurara ka ji wannan bayani.
Yeah. Yeah.
Idan kunne ta ji, gangan jiki ta tsira, saurara ka ji takaitaccen bayani.
Yeah. Yeah, let me take it to the underground. Enormous shit with the underground rapper. Enormous shit with the underground rapper. I like to check it, huh? I process the music tower. So let together take it up with the rap showers. I'm not the microphone. I got a little cheese blue like a flower, huh? They need a duck, K. I got pay. Yeah, yeah,
Listen to me. I've got this message for you.
yeah.
I'm the messenger. I'm the messenger. Yeah, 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 yeah. Whoa.
Yes, huh, uh-huh, yeah, check it out, uh-huh, yeah. Mr. Daddy Yo, no, Mr. J, Mr. Daddy Yo, think, uh-huh, yes. Okay, yeah, top, break it down, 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 you know what I'm saying? Yeah, come on, man, come on, man. I feel this, I feel this, I feel this, my guy, man. Man, man, you try, man. So, kai, wannan abun fa ya fa burge ni fa wallahi. Abun nan ya burge ni. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kawai an ɗan bani abu, kai, masu kallo, dan Allah, ku duba ga inda wannan mutumin ɗan arewan yake ba mu irin abubuwan hip hop. Sannan ga Daddy Yo, wannan gaskiya Daddy Yo, wannan aikin naku ya yi wallahi. Ina feeling din irin wannan yanzu dan Allah waɗansu ma za su ce ku a nan kuke, za a ɗauke ku kuna irin New York ɗin nan ne, ana su LA ɗin nan ne.
Muna nan, muna nan gaba zaune.
To, shikenan masu kallo, kun ga inda dai wannan shiri namu na H Hip Hop ya tattaki har zuwa Gombe. Ya duro ya zo ya haɗa ku da waɗannan mutanen a cikin garin Gombe, wato Daddy Yo a cikin record label ɗin shi, wato studio ɗinsa. Kar ku dai manta da kuna tare da ni Anonymous G, aka the Hausa Rapper, aka the Hausa Hip Hop Ambassador. Kuma kar ku manta fa a gaba akwai top 10 ɗin nan da zai zo a cikin da duk bayan wannan shiri. Saboda haka sai mu haɗu da ku a kuma sati na gaba.